Hajiya Binta, kina ɗaya daga cikin 'yan siyasa a jihar Kano da Najeriya. A kwanakin nan aka yi ta tsegungumin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ƙara aure. To kuma daga bisani sai maganganu suka canza cewa lallai wannan maganar ba haka take ba. Me ke faruwa ne?
To, ni al'amarin 'yan Najeriya, ko da yake dai a dole zan yi maganar matsayina kamar da kai magana na 'yar siyasa kuma shugabar haɗin kan matan Arewa a siyasance, a ƙungiyance.
Siyasa, ɓangaren siyasa.
Yauwa, ina da ƙungiya ta haɗin kan matan Arewa, kuma dama duk yawanci irin wannan matsalolin da mata muke fuskanta a ɓangaren siyasa, a kansa muka zauna muka ƙirƙiri wannan ƙungiya, mu ga menene mafitar matan Arewa a rayuwa a siyasance. Abu na farko, maganar aure, kamar dai yadda ka sani, mun sani babu ita, ba kuma auren ba ne. Amma fa ba wai direct magana ake akan ita wannan Sadiya minista ta cancanci ko kuma dole ne Buhari zai aure ta ko kuma akwai wani, a'a, magana ake ta yarfe ake mata game da matsayin da Allah ya mata.
Game da
Wannan al'amarin ya daɗe yana tafiya a siyasa. Ɗan siyasa zai ganki ya tausaya wa wahalarki, ya duba guminki, ya yunƙuri a matsayinsa na gwamna ko ɗan majalisa ko minista ko sanata, ya yunƙurin taimaka miki a matsayinki ta jaruma wadda kika dinga fito da mata da matasa lokacin da ake da buƙata. Aka ƙaddamar da abin da za a ƙaddamar. Kin aje 'ya'yanki, kin zubar da, kin aje mijinki, kin aje komai naki, kin taho neman 'yanci. To daga dama ta samu sai hasada. Sai hasada, don me isa Allah zai ɗaga ta? Wannan magana ce ta hasada ce. Duk waɗanda suka shirya mata wannan abun, ina kira ga ministan mata Hajiya Sadiya Umar Faruk, ki sa idonki da kyau kuma ki nazari. Wallahi wallahi maƙiya ne, amma alhamdulillah kin riga ki kin ce Allah. Wannan abu ne wanda aka shirya shi. Yanzu mai girma Muhammadu Buhari cece kucen mutane baya damunsa, baya gabansa. Domin abin da nake na karanci mai girma shugaban kasa mutum ne mai ra'ayi nasa ba na wani ba. To idan bai kula ba, ka sani a karaɗa wannan matsalar za ta iya shafar 'yan baya mu kenan. Saboda wani zai ji shakkar shugaba ne shi ko na ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa ya jawo ki ma ya abu a je a kashe mai aure. Ni a matsayina na Hajiya Binta Daɗin Kowa, ina woman leader ta ƙaramar hukumar Nasara. Lokacin ma ban ma zama woman leader ba, amma ƙoƙari na da jajircewa ta, akwai ɗan takarar da ya ɗauke ni ya ce ni ce zan zama shugabar tafiya ta gidansa a matsayinsa na ɗan takarar majalisar tarayya. Wallahi daga ƙarshe matarsa aka je a gaya wa kar ta yadda a kawo ni, zan raba ta da mijinta, zan raba ta da mijinta. To ni wannan wutar na riga na fahimce ta, na sanya take. Gwamnatin jihar Kano ta yi tafiya da mu, babu abin da ba a ce wa tsohon gwamna, ba a ce akan tsohon gwamna a kaina ba. Ya ɗaure gindina, ya taimake ni, ya tsaya yana me ya kawo a taimake ka.
To yanzu maganganun da kika yi, wane kira kika ita kanta ministan mata ɗin ko a matsayin ku na ƙungiyoyi ku ci gaba da faɗakar da 'yan siyasa akan wannan matsalolin?
Mu muna so mai girma minista ta Arewa ta riƙe ƙungiyar haɗin kan matan Arewa hannu biyu, ta kuma yi tafiya da mu kafaɗa da kafaɗa. Kuma yanda maza suke tsayawa su yi kwamiti na gangan na matasa ko na 'yan siyasa ko na 'yan jarida irin naku, mu ma za mu yi mata kwamiti namu na musamman da 'yan jarida da 'yan kwamiti domin kare mutuncin kujerarta a duk inda ake. Kuma muna kira da mai girma uwarmu Hajiya Aisha Buhari da taiwa Allah taiwa Annabi kar ta canjawa baiwar Allah nan mu'amala rana ɗaya. Ta riƙe ta yadda ta saba riƙe ta.
Wato kina nufin kamar za a haɗa su ne?
Haɗi ne. Wani nufi haɗi ne? Ai wai shine siyasar fa da ake magana. Sai a ce ai mun biyo ta ta bayan gida inda ba ta gane ba. So muke a ɓaro ta. Wace ce ita har da za ta tafi wannan? Lokacin da ake CPC ba wuyar da bata sha ba matan nan. Da ita aka yi CPC. Su ne 'yan gane kashe nan wahalar Buhari. A APP mun je, na yi APP mu muka taho da shi 2002. Muka zo muka yi aka yi takara 2003. Suka zo suka samu matsala, muka samu matsala da gwamnatin Buhari gabaki ɗaya a lokacin tafiyar Malam Ibrahim Shekarau. Muka tattara, ni dai daga nan na haƙura na koma PDP.
Amma me da ya dawo PDP, lokacin da ya zo ya samu tsohon gwamnan Kano, ya ce zai tafiya da shi, ta da ni aka yi tafiyar da mu aka tafi aka nemi kujera. Ban taɓa rawa a tafiyarsa ba. Amma har a yau irin mu ma ba a san mana yi ba. Amma muna kishi kuma muna yi dan ƙasa, muna yi kuma dan ci gaban mata. Saboda akwai mata na gida da suke cikin halaye da yawa wanda ba mai daɗi ba. Kuma idan mu da muka fita muka ga me ake a waje, muka buga aka buga da mu, ake ganin za a iya barin mu ko ba dan Allah ba. To ya kamata mu ci gaba da riƙe wannan damar da Allah ya ba mu kan kare mata na cikin gida da kuma ƙananan yara.
Wato irin wannan yana sa cewa mata suna buƙatar auren, amma kuma sai a dinga samun mazuga wanda suke ɓata al'amari irin wannan.
Da yawa irin wannan abin yana faruwa a kankin kanmu na ƙasa. Ba wai ma magana aure na waje a ɓata ba, to na mulkin ma kin je kin sha wahala, an yi yaƙi da ke, kin jajirce, kin zubar da 'ya'yanki, kin zubar da mai gida, kin zubar da mutuncinki. Wasu ma gani suke siyasa da kike kin zama wata iri, kin ma bar addini, wani yake kallon ki. Wallahi tallahi akwai wanda suke kallon matan siyasa kamar ma ba musulmi ba, amma musulmi ne kamar 'yan wuta ake kallon mu. To amma fa ka sani yanzu ta riga ita fa ta nuna ne, ta je ta hau, maimakon a taya ta da addu'a sai a kunno shugaban kasa yana santa, wai zai ma aure ta auren ganga. Ba abin da ya ban mamaki irin aibin nan. Duk magana nan da ake faɗa na ce ganganci, ina ganin ta ba ana magana, amma da na ga aibi, to aure ai Allah ne ya ce ya yi aure, kuma mu ba ma jayayya da maganar aure. So idan Allah ya kaddara matar nan za ta iya zama matarsa, ba wanda ya isa ya hana. Ko ita kanta babar mu ai Allah ne ya zama ita Hajiya Aisha First Lady, Allah ne ya sa za ta zama matar Muhammadu Buhari ta zama. Ita ma wannan Allah ya sa za ta zama, za ta iya zama. Ba kuma aibu ne ba, ba kuma laifi ba ne. Mu mutuncin mu ma aka ɗaga na matan siyasa. To amma ya kamata a ce ko da za a yi abin a bari sai an gan shi kafin a yi shi.
Wato a samu sanarwa daga su uwayen ƙasa ko kuma fadar shugaban ƙasa.
Alhamdulillah. Idan ya tabbata shi wanda zai yin ya ce zai yin ko ya yi, to a ɗauke shi a kasa shi a tafi daga nan har bayan duniya in za su je su faɗa. Ba laifi ba ne. Amma ƙirƙirarren abu a ce wai a rasa wanda za a ƙirƙirar wa abu sai shugaban ƙasa wanda yake jagoran al'umma. Duk alfaharin da muke a Najeriya da duniya a yanzu dai ba mu da wanda ya wuce Muhammadu Buhari.
Amma ba kya ganin kamar ana ganin alaƙar su ce ta yi kusa da kusa?
Dole za a samu kusanci. Ai yanzu misali akwai iyayen gidanmu da muna da kusanci ka shekara 18 da mutum ko 20 ko 25, ya san wahalallensa ne kai. Kuma har yau abin da zai ci ko ya sha ko matarsa ta yi amfani da wannan abun ko 'ya'yansa su yi amfani da wannan damar ko a kira ka a wannan matsayin ba isa ba, Muhammadu Buhari kawai ake kira. Kuma amma ita wannan baiwar Allah da su ake wannan gwagwarmaya kafaɗa da kafaɗa. Kaga kuwa dole ne a samu shakuwa. Dan me ake shakuwa da maza a tafiyar namiji ma ya zama amininka ko ya zama kusan dan uwa ma da familinka da familinsa ana zumunci. Mu mata ana nufin ba mutane ba ne? Constitution din Najeriya akwai Kur'ani a cikinsa ne ko kuma a'a dama ce aka yi an yi shi akan addini da ba za a iya alakanta aminci da mace ba ko a yi mu'amala da ita. Ba wannan. Ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya da mata wurin yaƙi. Kuma yaƙi ne wannan na neman ƙwatar 'yancin kai. Dan Muhammadu Buhari ya zauna da ita kusa da kusa, Sadiya minista, mai girma minista ya zauna da ita gata gashi ko ya aminci da ita, bana cin yana daga cikin abin da za a ce bata kamata ba ko bai cancanta ba. Ya cancanta, cancanta ce ta jawo haka. Matan da aka fita yaƙi da su suka dafa abinci suka ba mayaka, sai wasu ma suka yi yaƙin, wasu kuma suka jajirce akan masu rauni da menene. Su kuma wa'annan a lokacin da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yake meye matsayin su. Kuma yanzu da ake ganin yaƙin da muke yi, mu wani kallo ake mana, meye matsayin mu? Mu mun san matsayin mu a wurin Allah mai kyau ne, domin da kyakkyawar manufa muke muna da nasara. Amma ni ina kira da duk abin da za mu yi mu girmama shugabanci. Rashin girmama shugabanci shi ke jefa mu cikin haɗari. Ka ji wai mutum nan Jabi ɗin nan fa, mataccen guri fa, wanda duk Abuja an san barna da ake a Jabi. Wai an ƙona Jabi, ka ji mutum yana cewa wane ne, wane Allah ya tsine albarka. Shugaban ka fa. Ya ilahi, wannan wace irin rayuwa muke so mu tsinci kanmu? Duk lokacin da muka raina shugabanninmu kanmu muka raina. Duk lokacin da muke cin mutuncin shugabanninmu, cin mutuncin kanmu muke. Kuma wannan abun ya zo ya yi shura a cikin Facebook, wanda duk abin da muke yi yanzu idan kai shi abu ɗaya duk ƙasar duniya sai ta gani.
Yanzu wani kira kike ga ɓangaren ita mai girma matar shugaban ƙasa da kuma ita minista yadda al'amuran suka.
To, ni ina kira da mai girma matar shugaban ƙasa da ta ƙara gyara mu'amalarta da wannan baiwar Allah, ta ƙara riƙe ta. Kishiya halal ce ba haram ba ce.
Kar abin nan ya taɓa ranta, kar ya taɓa zuciyarta, kar kuma ya ja mata matsala a tsakaninta da ita da minista. Ya kasance ma ya ƙara zafafa wata alaƙa ta daban. Sannan mai girma shugaban ƙasa, wannan al'amari kar ya taɓa ka, kar kuma dama kuma kai ba zai ma taɓa ka ba, tsayayyar zuciya gare ka. Amma muna kira da 'yan baya, don girman Allah kar su ɗauki wannan abin da aka yi wa mai girma minista da mai girma shugaban ƙasa na auren gangan su sa shi a gaban su. Matan 'yan siyasa nan gaba su dinga gudun mu 'yan siyasa, suna matan shugabanninmu su dinga gudun mu 'yan siyasa, suna kar ka zo kai mata mukami fa, kai ma a ce ka aure ta. Dan Allah dan annabi, wannan abin kar ya zama hujja a Najeriya, kar ya zama hujja. Aure halal ne, duk mutum da ta san an haife ta, wallahi da ba a auri mahaifiyarta ba, ba za a haife ta ba. Kuma dole kishi an san halal ne, amma a yi na addinin musulunci. Ballantana kishi irin wannan da daular ka daban, daulata daban. Idan zan shekara 10 na ce ba zan je daular ka ba, baka isa ka zo wani abu ya shigo cikin daulata ya dame ni ba. Kowa ta kansa yake. Rayuwar nan kwana nawa ake yi? Ya kamata mu dinga duba tauhidi, mu dinga sa ikhlasi a cikin zuciyarmu cewa duk abin da zai zo zai wuce, babu wani abu da yake tabbata. Shi kansa mulkin zai kare, ballantana abin da ake ci a mulkin. To mu dai muna kira da sauran al'ummar Najeriya da kuma shugabanni na ƙungiyoyin duniya na sa kai wanda kuka zo kuka ƙirƙirar mana siyasa, ku shigo Najeriya ku ƙara sa a taimaki mata. Mukaman da ake da shi, kashi 100 na mutanen da suke siyasa a Najeriya, ana so a yi zamana kaso 70 maza ne, kaso 30 mata ne. Har yau ba a bamu percentage ɗin da ya kamata a ba mu a siyasa.
Wato kamar wanda suka ƙirƙiro dimokuraɗiyya kenan.
Yawwa, wanda suka ƙirƙiri dimokuraɗiyya su ƙara shigowa cikin Najeriya, a ƙara gyara mana dimokuraɗiyya. Ya kamata a dinga ba wa mata haƙƙinsu, kamar majalisar jiha, majalisar tarayya, ai duk wakilci ne, kuma mace za ta iya. Muna da abin da za mu faɗa ɓangaren iyalanmu ma 'ya'ya, ɓangaren mazaje, ɓangaren su ma'auratayyan mata. Duk wannan mata an suka shigo suna ba da shawarwari yayi, amma an kwammace a haɗa duk wanda za su je su haɗa kai su kwashe abin da ya kamata su kwashe su raba, waɗanda suka tura su ma su je ba su san su ba, don wani ma an tura shi ya tafi ba zai ƙara dawowa ba sai zaɓe ya kewayo. Duk gasu na haka muke fama da su, mata a wahala da ƙananan yara. Kullum maganar matsalar abinci ta ƙi ta ƙare a Najeriya. Muna noma, muna samu, amma duk abin ya ƙi ya ƙare. To don girman Allah mu dai muna kira da jagororinmu 'yan siyasa da ku tausaya wa mata. An bar muku amanar mata. Addinin ku ya halatta muku ku kula da mata. Ballantana matan da muka fito muka yaƙi, aka jajirce, muka sai da rayuwarmu da mutuncinmu da darajarmu da 'ya'yanmu muka zubar, muke taimaka muku kuke zama abin da kuke zama. Ba kwa Saudiya, ba kwa America, ba kwa Ingila, ba kwa London, amma muna nan Najeriya ba abin da muke ciki sai wahala. Da wani abin ma abin da zaka ci ma wani lokacin sai kayi kama kama ka samu ka ci shi. To wallahi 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 ku ji tsoron Allah. Alhakin mu matan nan da kuke gani muke tare da ku, kuke kallon mu kamar ba komai ba ne, wallahi sai ya hana ku jin daɗi. Mutum ya gama tara kuɗin bai ci ba, kuma ya tafi lahira, matarsa ta auro wani ɗan cikinsa ta kawo cikin gidan ta ajiye a ci dukiyar da shi. Kana can ana ma tambayoyin da ba za ka iya amsawa ba. Wassalamu alaikum.